Kada wani ya ɗauki makami a matsayinsa na Bahaushe ya tafi ya je ya farwa ɗan Fulanin da bai ji ba bai gani ba. Kada wani a matsayinsa na ɗan Fulani, ba banditiri ba ne kai, kai ma ka ɗauki makami ka je ka farwa Bahaushen da bai ji ba bai gani ba. Duk wanda ya wannan, mu ba zai samu goyon bayan mu ba, ba za mu goya masa baya ba. Kuma in mun samu dama aka zo tarkata 'yan bindiga, za mu haɗa da kai a cikinsu mu ba wa jami'an tsaro kai su gaba. Inda na fara magana a farko dangane da masu ganin cewa a yi magana akan 'yan kidnapping da irin ta'addancin da suke, wai abu ne na haɗa rikici, saboda ku ba ku da adalci, saboda ba kwa neman mutane da alkhairi. Wanda zai kama sarki irin Sarkin Gobir ya je daji ya kashe shi, ya ɗauransa da zalunci, wannan ba neman rigima yake ba. Wanda zai je cikin daji ga bindiga ana haska shi, ya rataye bindiga, yana zuwa yana magana da izza, yana nuna cewa ba wanda ya isa, yana kama matan mutane yana musu fyaɗe da 'ya'yan mutane da sauransu, duka wannan shi ba faɗa yake haɗawa ba. Ni da nake magana akai, to duk wanda yake tsammanin za mu daina magana kan abin da ke faruwa na zaluncin da waɗannan 'yan bindigar suke yi, to ya riga ya makara. Mu ba za mu daina magana ba. Sannan abu na gaba, akwai waɗanda da gayya da gangan suke ganin cewa maganar da muke wai jama'u ne muke wa Fulani, kuma ƙarya suke, da gangan da suke faɗan wannan magana. Domin duk wanda yake sauraron bidiyon da nake yi, in dai zai bi bidiyon a hankali, ya san cewa maganganu na ba sa nufin jama'u. Domin ko da na ce ya kamata waɗannan yaran masu ɓarna, haka na ce ya kamata manyan su su taka musu burki, ba ta na ce yaran Fulani gaba ɗaya ba. Yaran nan masu ɓarna na ce ya kamata manyan su su taka musu burki, abinda na faɗa kenan. Amma saboda akwai waɗanda suke 'yan jamhuru ne, kuma sharrin ku ni ba abin da zai mun. Duk kururuwar da za ku yi ta banza kuke yi, zalunci da waɗansu daga cikin waɗancan mutanen suke, wallahi tallahi in kun ga mun yi shiru sun daina. Wannan kenan. Magana ta gaba, na farko, akwai mutanen da ba mu gayyace su cikin wannan maganar ba, amma na ga sun shigo mana ciki a lokacin da mu ba mu kira su ba. Su wani mutane ne ba mu kira su ba suka shigo? Maguzawan cikin Fulani da maguzawan cikin Hausawa, ba mu gayyace ku ba, ba ku a cikin lissafin da muke ko da yaushe muna magana. Domin mu maganar mutum da dai ko da yaushe muna kallon me Allah ya ce, me Annabi ya ce, saboda haka muna ɗora ta ne akan sikeli na shari'a. Amma na ga waɗansu sun shigo cikin maganar kuma maguzawa ne. Cikin Fulani akwai su, cikin Hausawa akwai su. To ni idan ina magana akan abin da ya shafi ta'addanci da ake a Najeriya, wanda waɗanda suke jagorantar abin majoritin su Fulani ne suke yi, to ba ban gayyaci ba ma guje a ciki ba, ko da Bahaushe ne. Ban gayyaci ba ma guje ba, ko da ɗan Fulani ne, duka ba na neman su. Ina magana ne da musulmai a karan fari kenan. Waɗancan sun shigo su suka kakansu. Kuma abin da nake so in ja hankalin mutanenmu a kai, musamman Hausawanmu, kada ku yadda waɗancan maguzawan Hausawan su yi amfani da damar su ko su yi amfani da wannan damar su sa ku ku haddasa rikici, ku ɗauki doka a hannu. Don ko a jiya, ko in ce ko shekaran jiya da na bidiyo, abin da na ce, ba mu ce wani ya ɗau doka a hannunsa ba ya je ya faro wa wani mutumin da yake Bafulatani da sunan ɗaukan fansa kan abin da 'yan ta'adda suka yi. Duk wanda ya wannan shi ya sa kansa. Kuma mu da kanmu in mun ga wanda ya yi wannan, wallahi mu ne za mu ɗauke ka mu ba hukuma kai. Domin su waɗancan da suke wancan abun, duk duniya ta yadda su 'yan ta'adda ne. Kai kuma abin da kurin ba za mu iya hana ka ba shine in sun far maka ka kare kanka. Wannan shine gaskiyar magana. Amma wani ya ɗau makami ya je ya samu Bafulatinin da bai ji ba bai gani bai je ya kashe shi, wannan ba koyarwa addinin Musulunci ba ce ba, kuma mu ma ba mu faɗi haka ba. Kar wani ma ya tsammanin cewa duk maganar da muke haka muke nufi. Domin idan ka ji a ranka cewa duk maganar da muke haka muke nufi, to kai mahaukaci ne, baka ma gane ma inda muka sa gaba ba. Domin ko shekaran jiya da na yi magana kan abin da ya shafi Shehu Usman Dan Fodio, da na ce shi mujaddadi ne, ma'ana ya jaddada musulunci ne, ba wai sheka musulunci ba. Ina nufin cewa Shehu Usman Dan Fodiyo ba yi da amfani ba, bai ƙoƙari ba. Shehu Usman Dan Fodiyo ya yi ƙoƙari wajen musuluntar da waɗanda a lokacin da ya zo maguzawa ne. Kuma Dangane da waɗansu daga cikin Fulani da suke kallon waɗansu daga cikin Hausa wanda Shehu Usman ɗan Fodiyo ya musuluntar a matsayin ba a bakin komai ba. To wannan kwata-kwata tunani ne na jahilci, kuma tunani ne irin na maguzanci. Domin idan ka ce Shehu Usman ɗan Fodiyo lokacin da ya zo ƙasar Hausa ya same su maguzawa, da ya same su maguzawa, kusan majority, kusan gaba ɗaya duka Hausawa sun amsa kiran Shehu Usmanu, ma'ana sun musulunta a lokacin waɗancan shekaru da suka musulunta. Idan da kana da hankali, kai ba ruwan ɗan wake ne a ƙwaƙwalwarka ba, ko ba Fulatani ne kai, ko wata ƙabilan ne kai, ya kamata sai tunaninka ya zo akan cewa da shi Shehu Usman ɗan Fodiyo da Hausawancan suka karɓi musulunci a hannunsa, da Hausawan da suka karɓi musuluncin, gabaki ɗayansu babu mutumin banza, ko ba mutumin kirki ne. Me yasa na faɗi haka? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama daga kansa ne ake gwada zurfin ruwa, da shi ne ake yin koyi, shi ne mu muke kallo, shi ne fitilanmu da shi da sahabbansa. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko shi da musulunci, a lokacin da ya zo ya fara kira akan musulunci, kuna so ku ce dukkanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama gabaki ɗayansu a lokacin musulmai ne? A lokacin babu musulunci tukunna. Amma kiran da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya yi, sai me ya faru? Sai manyan-manyan sahabbansa sai suka karɓi musulunci a lokacin, irin su Abubakar, irin su Sayyidina Ali, irin su Sayyidina Umar, irin su Sayyidina Uthman, dukansu Allah ya ƙara yadda a gare su. Waɗannan duka lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya kira, sun karɓi musulunci da waɗansu waɗannan gabaki ɗaya. A guri daban-daban cikin Alƙur'ani, Allah subhanahu wata'ala ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa na shine jagoran waɗannan sahabban. Sannan a gefe ɗaya Allah subhanahu wata'ala su ma ya yabi su ma sahabban. Saboda me? Saboda amsa kiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da suka yi. Ashe kenan Hausawa da Shehu Usmanu dan Fodiyo ya zo ya kira su akan musulunci suka amsa kira, da su da Shehu ɗin gabaki ɗaya ababen yabo ne, ba ababen tsenewa ba ne ba, ba waɗanda za ka dinga sa kafewa a bidiyo a midiya kana zagi ba ne, da Hausawan da suka musulunta da shi Shehu Usmanu. Amma fa inda gaske kake musulmin kirki ne kai, kuma musuluncin kake so a yi. Amma duk wanda kuka je na irin wannan, ko ya aibata Shehu Usman dan Fodiyo, ko kuma ya fito ya aibata Hausa wanda suka karɓi musulunci hannun Shehu Usman dan Fodiyo, billahi lazi ba musulmi ba ne, ƙarya yake yi. Ba ma guje ne, in ba Fulatani ne yake wannan maganar, in kuma ba Haushe ne shi ma ba ma guje ne. Domin a cikin Fulani akwai maguzawa, haka cikin Hausa da maguzawa. Yadda cikin Hausa akwai ba maguje, haka cikin Fulani akwai. Kuma ni ba za ka ban labari ba, ni na san haka. Domin waɗanda suka san tun sama da shekara 20 da ta wuce sun san lokacin da muke shiga cikin mota mu tafi yi wa Fulani waɗanda suke ko dai sababbin shiga musulunci ko waɗanda ba su musulunta ba, muke zuwa mai musu wa'azi. Ni ina cikin wannan ƙungiyar. Saboda haka ba na jiran ka ban labari. Tun daga nan sai da muka dangana da Taraba, duka jihohin Arewa kusan babu waɗanda kusan ɗaiɗai ne ba mu shige su ba, saboda wa'azi na yi wa Fulani ko dai maguzawa ko kuma waɗanda suke musulmai ne yi musu wa'azi. Ni ina cikin wannan ƙungiyar. Saboda haka ba na jira yanzu ka ban labarin Fulani akwai maguzawa ko babu, domin kai in baka sani ba, baka sani ba, ka jahilci wannan ɓangaren. To da wannan ne nake yin kira ga musulmai cikin su Fulanin da musulmai cikin Hausawa. Kada ku kuskura wani ya amfani da wannan abin da yake faruwa ya zo ya tarwatsa abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mu akai tuntuni. Shine menene? Shine addinin musulunci, domin ko da yaushe mu shi muke sawa a gaba. Domin shine fitilar mu, shine abin kallon mu, domin duk abin da zai taɓa wannan addinin, ko menene shi, ko duk girmansa, ko da mu ne muka tabbatar in mun ba da ranmu addinin zai ci gaba, muna roƙon Allah, Allah ya ba mu damar da za mu bayar da ranmu addinin ya ci gaba. To saboda haka abin da muke so da ku, duka maganganun da muke yi muna sane muke yin su ala basiratan, ba muna yin su ba ne wai ko da addinin musuluncin zai samu matsala mun yadda ya samu. Duk wanda ya mana wannan fahimtar to dakiki ne shi. Kuma kamar yadda a social media nake tsintar maganganu, waɗansu suna cewa kamar in abin da na ji kunne na ya bani kamar haka ne, wai har wasu sun sa lokacin da idan ya zo za a ɗauki makami za a fara yaƙar Fulani. To wanda duk ya kawo wannan shawarar, ya kawo wannan tunanin, to kwata-kwata ya sauka shoulder, kuma bai ma san mu akan me muke magana ba. Mu fa akan abin da muke magana, muna magana ne akan abubuwa guda biyu. Abu na farko, gwamnati da nauyin kula da kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu ya rataya a kanta. Ita muke jan hankalinta da babban murya na ta mai da hankali kan aikin da ta yi rantsuwa a kansa. Abu na farko kenan. Abu na biyu, muke kira akan shugabannin Fulani waɗanda suke sun isa da Bafulatani duk inda yake a Najeriya da wajen Najeriya, kuma mun san akwai su. Shi yasa in muka zo magana wani lokacin kan shugabannin Fulani kuke ganin muna kausasa harshe wani lokacin, muna sani. Ba wai ba ma sani ba. Me yasa na ce muku muna sani? Saboda ni ina da masaniyar cewa Bafulatani, ko in ce su Fulani, suna ɗaya daga cikin mutanen da idan shugabanninsu suka gaya musu magana suna ji. Ni shaida ne akan wannan. Saboda kamar yadda na faɗa ɗazu, a ƙungiyarmu da muke tafiya wa'azin Fulani, idan duk garin da muka je muke so a haɗa mana Fulani da za mu yi musu wa'azi a wancan lokacin, wallahi idan shugaban Fulani ya yi magana, wallahi kai rantsewa za ka yi daga sama ne ake zubo waɗannan Fulanin suna zuwa wannan gurin, ko ta ina gani za ka yi suna bullowa. Saboda me? Saboda harɗansu ya ce su zo, masu wa'azi sun zo. Tun da muke yawon wa'azi, a gari ɗaya muka taɓa samun matsala da Fulani, ba kuma sai na ba zan kuma faɗi sunan garin ba. Da muka samu matsala su ma da su, ni har da ni muka taka muka je gidan wanda yake shine shugabansu, sarkinsu, ko ka ce mai unguwarsu na wannan garin gaba ɗaya. Da ni da wasu mutum biyu muka taka muka je gidansa ƙarfe 2 na dare a wannan garin a wannan lokacin da muka je yin wa'azi, da muka samu matsala da 'yan garin suka ce ba za mu yi wa'azin ba. Duka hayaniyar da suka yi, suka ɗauko makamai irin wanda suke da shi a wancan garin a sanda muka ji. Wallahi da wannan muka sako wannan mai garin, shugabansu su Fulanin, harɗansu, da muka sako shi a gaba, wallahi da ya zo magana biyu kurin yayi. Kowanne ɗan Fulani a lokacin kurin ya ƙara gaba. Sai da duka gurin kai a ƙarshe sai da muka samu waɗansu ma daga cikinsu suka rako mu hanya sanda za mu tafi, saboda magana ɗaya da shugabansu yayi. To shi yasa ni in na tashi ina yin magana akan shugabannin Fulani sun ƙi su ja waɗannan yaran burki, nake faɗa da babban murya, saboda ni na ɗan san suwaye su. Saboda na yi tafiya tare da su, kuma na tafi garurrukan su, kuma na ga yadda in shugabanninsu suka faɗi magana ba sa musawa. To in dai Fulanin can ne da na sani a wancan lokacin, kuma ba daɗewa kai ba, wuce shekara 20 ba. In dai su ne, kuma na san ba canja suka yi ba, ya aka yi a yau irin waɗannan abubuwan suna faruwa, kuma waɗannan shugabannin na Fulani suna nan, amma kuma haka ta girki abubuwan suke tafiya a haka? Waɗanda duk abin da ake wa Fulani na ba daidai ba fa, wallahi idan waɗannan shugabannin Fulanin suka dakatar da Fulani daga irin waɗannan abubuwan da suke yi, waɗannan yaran daga abubuwan da suke yi, Fulani a arewacin Najeriya suna da ƙimar da duk wanda suke son za su yi wa magana cikin Hausawa na shi ma wa 'yan sa kai ko waɗanda suke sara suka kan Fulani magana, yana da ƙimar, Fulani suna da ƙimar da in sun yi magana dole za a saurare su. A ɓangaren shugabanni na gargajiya, ko in ce sarakuna, Fulani suna da manya-manyan jigajigan da in suka yi magana, ba Bahaushe ba, kowaye shi, inda ɗan arewacin Najeriya ne, yana za a saurare su. Haka a cikin masu kuɗi suna da irin waɗannan mutanen. Cikin manya-manyan malaman da ake da su a arewacin Najeriya suna da irin waɗannan mutanen, waɗanda in sun hana yaransu ba za su sha wahala gurin hana 'yan arewacin Najeriya Hausawa waɗanda ba Fulani ba su dakata daga abin da suke wa Fulani wanda Fulani ba su so. To amma abin kaico, abin mamaki shine, mu abin da kullum ranmu yake ɓaci shine, Fulani da muka san suna da wancan shugabancin, da muka san in sun ce wa mutanensu ko yaransu kar su yi, kuma wallahi mun san ba za su yi ba. Shi yasa muke jin haushin ta yaya haka take faruwa. Kuma duka waɗannan, akwai waɗansu mata guda biyu waɗanda tun da dama na san su, na taɓa yin bidiyo akan waɗannan matan da kuma wani namiji guda ɗaya. Dama wannan namijin wani na nan da yake claiming shi Bahaushe ne, yake ƙoƙarin wai shi na kara. Na gaya muku wannan ba maguje ne. Sannan waɗancan Fulanin guda biyu, waɗancan matan guda biyu, ɗaya Bafulatana, ɗaya Bahaushiya, su ma dukkansu waɗannan da kuna ganin su ko da Bafulatana da Bahaushe, dukkansu su ma maguzawa ne dukkansu. Ko da kun ga suna sallah, ƙarya suke yi. Ku yi hankali da su. Ita ɗayar tana magana ne tana claiming wai akan kare muradun Fulani, ita kuma tana magana akan kare muradun Hausawa. Dukkansu munafukai ne, ƙarya suke yi, ku yi hankali da su. Kuma ko Bafulatani ya yadda ko kare ya yadda, in dai a arewacin Najeriya ne, ba yadda zai da Bahaushe, ba yadda zai da shi. Ba ina nufin wai ba maganar rigima ba, a'a, ba bai isa ya yakice Bahaushe daga jikinsa ba. Haka Bahaushe, ko rikici aka yi tsakanin Bahaushe da Fulani, babu yadda Bahaushe zai iya yakice ɗan Fulani daga jikinsa, ba zai yiwu ba. Dole ne wannan, domin kusan duk Bahaushe 50 in ka ɗauko, kusan za ka samu guda 40 suna da alaƙa da Fulani.
Ko dai mutum ya auri 'yarsu, ko kuma wataƙila cikin kakanninsa akwai su ɗin Fulani ɗin. Dole sai ka samu wannan. A cikin duk Bahaushe 50 sai ka samu 40 haka. To kaga in ka kalli wannan, sai kaga kamar wato kusan idan waɗansu a tunaninsu wai abin da muke kira shine wai a zo a cakuɗe a yi faɗa, a ɗebo makamai a yaƙi. Idan wasu suna tunanin wai haka muke nufi, to sun ruɗe, ba su san ma abin da suke ba. Shi yasa na zaɓi in fito in muku bayani dalla-dalla. Abin da muke nufi shine gwamnati ta mai da hankali wajen ta kawo ƙarshen rikicin nan, saboda ba ma son ta kai ga ya dagule abin da ba ma fata, kuma in Allah ya yarda ba zai faru ba. Haka shugabannin Fulani waɗanda in sun yi magana dole Fulanin nan su saurare su, saboda haka su ma muka yi kira a kansu da dole ya kamata su taka yaran nan burki. Domin kamar yadda na faɗa, wallahi babu yadda za ku yi da Hausawa, su ma Hausa babu yadda za su yi da ku. Domin dole an haɗe uwa ɗaya uba ɗaya, ko in ce gida ɗaya, ba yadda za ka yi. Idan kai kana cikin daji a matsayinka na ɗan Fulani, tunaninka yana baka cewa ba ta inda kuke tare da Bahaushe, ba inda kuka haɗu da Bahaushe. Ka zo cikin gari, ƴan uwanka Fulani da suke a cikin gari, ka zo ka yi bincike ka gani. Sai ka gama yin bincike sai ka ga 'yar gidan babban ka wane da 'yar gidan wane ɗin nan Bahaushe ya auri 'yarsu, suna da jika. Kai, ko ni ɗin nan da nake magana, gidana akwai jikan 'yan Fulani. Kaga kenan in rikicin ne za a yi kenan, kaga tun daga a gidana ma akwai ɗan Fulanin da kaga shi ma rikicin ya ratsa da shi kenan. Saboda haka yawanci duka da muke magana, dole za ka samu gidajenmu duka akwai 'ya'yan Fulani waɗanda watakila matanmu ne, ko kuma a'a, 'yan uwanmu, ƙannenmu ko yayyenmu sun yi aure a gidajen Fulanin, sun haifi 'ya'ya. Wayannan 'ya'yan ya za a yi da su? Kaga kenan duka abin ba zai yiwu ba. Shi yasa saboda haka waɗanda suke jin saboda ƙabilanci ya riga ya huda su, suke jin cewa wai ni in na zo ina magana, wai ni ina yin magana ne akan me? Ina yin magana ne akan gaba ɗaya, ina nufin 'yan Fulani duka ba mutanen kirki ba ne ba, to ku ba mutanen kirki ba ne ba. Domin ban taɓa zuwa ina yin magana akan irin wannan na haɗa mutane gabaki ɗaya na ce musu mutanen banza ne ba. Ai ko jami'an tsaron Najeriya, duk wanda yake bibiyar wa'azinmu, wa'azin da nake yi, zaka ji na ce maka a cikinsu mun san akwai wanda da gaske suke, amma su ne 'yan kaɗan. Haka a cikin 'yan siyasar mu akwai waɗanda mutanen kirki ne, mun san su kuma mun san da gaske suke yi. Waɗansu mun san su kai, waɗansu kuma ba mu san su ba, amma wallahi a cikinsu akwai nagari. Shi yasa tun a bidiyo na na ce muku, 'yan banditiri da suke zuwa, ko in ce 'yan cikin dajin nan, Fulanin nan na cikin daji, waɗannan masu banditiri, masu kidnapping, masu riƙe da makaman nan da suke ambatar sunan mutane su ce wane ne yasa su su yi kaza, su yi kaza, na ce mu bi a hankali, mu bi a hankali, duk abin da suka gaya mana mu daina yadda, sai bincike ya tabbatar sannan mu yadda. Kuma akwai mutanen da a shekaran jiya da aka ce wancan dan majalisar na Sokoto ɗin nan da hannunsa a ciki, akwai waɗanda har sun ɗau doka a hannunsu. Idan labarin da muka ji gaskiya ne, har sun je sun yi kone-kone ko a gidansa ne ko a ina ne. Kaga wannan ba daidai ba ne. Ka kaddara gaskiya ne abin da aka faɗa, ba ku za ku yi masa hukunci ba. Sai ku bari waɗanda ya kamata su yi masa hukunci su kama shi su hukunta shi. In ba su hukunta shi ba, laifin yana kansu, kuma su ne ba su nemi a zauna lafiya ba, ba mu ba. Shi yasa nake gaya muku cewa ba daidai ba ne ba, kar a ɗau doka. Saboda haka ba daidai ba ne sai aka ce ga wani ɗan Fulani ne ko Bahaushe ne, ana zargin sa da yana cikin wancan 'yan bindigar. Haka kurin mutanen unguwa kawai sai su ɗau doka a hannunsu su kama shi su yanka ko su kama shi su kashe. Musulunci bai yarda da wannan ba, domin wannan ta'addanci ne. Dole za mu gaya muku wannan ta'addanci ne, ba daidai ba ne ba. Kai a matsayinka na civilian, a matsayinka na wanda ba gwamnati ba, babu inda aka ɗora maka nauyi da alhakin kai ne zaka hukunta waɗannan mutanen. Kuma sannan abin da nake so in rufe da shi, mutanen mu Hausawa, ku ku sani, idan bera da sata, daddawa akwai me? Daddawa akwai wari. In an bi ta ɓarawo, abu ta mabi sahu, in ji Bahaushe duka. In Hausa ba ta daidai ba, wani ya gyara. To abin da nake so in faɗa muku shine, 'yan Fulanin nan, ko in ce waɗannan ma 'yan bindigar da suke cikin daji suke yin wannan ɓarnar, kar ku manta fa akwai Hausawanmu da suna cikin gari, su ne informers nasu. Su suke ba su satar amsa na su yi kaza, ga abin da ake ciki, ga abin da za a yi. Yanzu a misali, hukunci biyu nake so in cire a nan gurin. Kaga a matsayinka na Bahaushe, yana da kyau kai ma ka sani cewa a tattare da kai akwai mugun da watakila idan bai bi wancan na cikin dajin mugunta ba, muguntar su iri ɗaya ne. Domin abokin ɓarawo ɓarawo ne, abokin ɗan fashi ɗan fashi ne, in dai ya san ɗan fashi ne kuma suna yi tare, yana taimakar sa a fashi ɗin, tare ne suke. To kaga akwai a cikinmu waɗanda suke 'Yan uwanmu ne Hausawa, ba 'yan Fulani ba ne. Mutane su yi haƙuri. Abin da ya sa ko da yaushe na tashi na magana 'yan bindiga nan nake to domin su suke fitowa fili. A gansu da bindigu a hannunsu, a gansu da kayan sojoji a cikin daji suna cewa su ne kaza kaza, ko ba inda za mu iya cewa ba su ba ne ba, domin mun ce ba su ba ne ba mun yaudar kanmu, kuma kamar muna jin tsoron mu faɗa ne. Saboda haka mu abin da muka gani muke faɗa. Kuma confirm informers ɗin nan Hausawa ne, su ne suke musu informing a cikin gari, su zo su gaya musu ga abin da ke tafiya, ga wanda za su kama. Wani mutumin ma su 'yan cikin dajin ba su san da shi ba, ba su san yana da kuɗi ba, ba su san shi kaza ne ba, ba su san a inda yake ba. Waɗannan informer ɗin za su je su kai masa, su kai wa waɗannan 'yan cikin dajin, su kai musu bayani gashi gashi. Kaga kenan sai ka ga rawar da informer ɗin suke taka wani lokacin har ta fita 'yan banditiri ɗin, domin watakila da ba informer ɗin da waɗancan ba su samu sun ci karansu babu baka yadda ya kamata ba. Domin saboda me? Waɗannan informer ɗin abin da suke yi. Hukunci na biyu da nake so in cire a ɓangaren irin su Katsina, irin su Zamfara, irin su wani yanki na Sokoto ɗin, mu a ɓangaren mu, ko in ce su a ɓangaren Hausa wanda su ne ake wargaza ƙauyukansu, akwai matakan da suka ɗauka akan informers, musamman Katsina, wanda kowa ya sani an kai lokacin da a Katsina duk wanda sunansa ya fita informer ne ranar ba zai kwana ba. Kowaye shi cikin Hausawa, ku shugabannin Fulani kun gani, kun ga Hausawa sun yi wannan. Duk da na san kuna kuka cewa a cikin waɗanda ake kashewa ana kashe Fulani 'yan baruwa na a ciki, amma abin da nake so ku kaddara shi ne wancan matakin su waɗancan 'yan menene zan ce, waɗancan 'yan sa kai ɗin a farko duk da ayyukansu akwai gyare-gyare, amma a farko sun ɗauki mataki ne a kan mutanen da ana zargin Hausawa ne suna ba da mi, suna ba wa 'yan cikin daji Fulani da suke cikin daji satar amsa. Shi yasa aka ɗauki wannan matakin kuma ake hukunta su. Kuma Hausawa sun buga misali kan waɗanda suke informers ne, kun gani. To shi yasa muke ganin ya kamata kuma ku ji tsoron Allah, ku tuna ran da za ku koma ga Allah. A cire maganar kabilanci, a cire maganar san rai. An muku ba daidai ba kamar yadda kuka faɗa, kuma kun yi ba daidai ba. To ya za a gyara? Kar mu jira gwamnati. Kada mu jira gwamnati, inda gaske muke gyaran za a yi. Wallahi wannan kes ɗin da yake faruwa ga baki ɗayan an ga dama, idan wasu manya daga cikin Hausawa suka fito, wasu manya daga cikin kabilar Fulani suka fito, waɗanda in na ce manya waɗanda in sun faɗa sun isa su faɗa aji, ɓangaren mulki da kuɗi da sarauta duka sun haɗa wannan. In aka samu 10 ɓangaren Fulani, aka samu 10 ɓangaren Hausawa, wallahi wannan abin da ake a arewa ko sati 2 ba za a yi ba sai an gama shi. Sati 2 ba za a yi ba sai an gama shi. To amma sai ka ga dukka idan abun ya faru gaba ɗaya mutane sai su tattara sai su koma wani ɓangaren da ba na ya kamata a koma ba, kawai sai a yi ta hauragiya, a yi ta wasu irin abubuwa. Abin da aka fi damuwa da shi banditiri, ko in ce yan bindigar da suke cikin daji sunan wa suka ambata. Ni na gama haka ma aka fi damuwa da shi, wanda kuma wannan ba shine abin da ya kamata mu fi damuwa da shi ba. Abin da ya kamata mu fi damuwa da shi, waɗanne hanyoyi ne za a lalubo domin a tsayar da wannan abin ya dakata. Gwamnati ko da a cikin jami'an tsaro, ko da a cikin 'yan siyasa, ko da a cikin jami'an gwamnati akwai waɗanda suke bara gurbi a cikinsu, akwai waɗanda suke da hannu, ya za a yi a ba su kunya a kawo ƙarshen abin ya dakata a daina? Wannan shine abin da ya kamata a lalubo. Sannan magana ta ta ƙarshe wadda zan rufe da ita, ɗaukan doka a hannu ba naku ba ne. Ɗaukan doka a hannu ba naku ba ne ba. Kada wani ya ɗauki makami a matsayinsa na Bahaushe ya tafi ya je ya farwa ɗan Fulanin da bai ji ba bai gani ba. Kada wani a matsayinsa na ɗan Fulani, ba banditiri ba ne kai, kai ma ka ɗauki makami ka je ka farwa Bahaushen da bai ji ba bai gani ba. Duk wanda ya wannan, mu ba zai samu goyon bayan mu ba, ba za mu goya masa baya ba. Kuma in mun samu dama aka zo tarkata 'yan bindiga, za mu haɗa da kai a cikinsu mu ba wa jami'an tsaro kai su gaba da kai. Wannan shine gaskiyar magana, kan mutum ya ce mun munafunce shi ba mu gaya masa gaskiya ba. Da fatan muna roƙon Allah subhanahu wataala ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Dukkanin waɗanda suke da hannu cikin waɗannan abubuwan da suke faruwa tashin tashinan nan, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yi mana maganin su, Allah ya tona musu asiri, Allah subhanahu wataala ya wulaƙanta duk mai son ganin ya wulaƙanta al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.